A'udhu bin nabi minash shaitanir rajim, bismin nabiyyir rahmanir rahim. Da a ce zaka ji wani ɗalibin addini ya faɗa haka, da lallai ka gane gangancinsa, ko kuma ko kai ne ɗalibin addini ka saurari wani mutum kuma a faɗin duniya ya faɗa haka, da ka gane gangancinsa da rashin saninsa. Inda ko za ka gane ya faɗa ne da gaskiya kuma hakan yake nufi, da kai tsaye mutum ya yi ridda ne kai tsaye. A sakamakon haka ne nake son in yi magana akan gaɓoɓi ƙwara uku. Gaɓa ta farko kan bayanin da Malam Abdulaziz ya yi a garin Bauchi. Gaɓa ta biyu kan bayanin da Baba Impossible ya yi. Gaɓa ta uku kuma kan gamayyar malamai da kuma waɗansu malamai da na gani a yanzu guda uku. Na farko zan fara da bayanin shi Sheikh Idris Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz Idris, inda yake bayanin kan dogaransa ko kuma neman agaji, da cewa baya neman agajin wannan, baya neman agajin wannan, har ya ƙarasa zuwa kan manzon Allah, wanda hakan ya ɗaga hazo ga waɗansu jama'a. Dama mun sani a karantarwar addini, idan mutum yana son ya maka makirci ko yana son ya ga bayanka ko yana son ya ƙulla wani abu ƙullalliya a kanka, to zai saurare ka ne duk ran da ka yi kuskure ko duk ran da ka faɗi wata gaɓa ko kuma duk ran da ka faɗi wani abu wanda zai wahalan ganewa, to ya tunzuro a kai. Wanda kuma ba abun mamaki ba ne kuma malami ya kuskure ko ya rashin sani ko ya wani abu na gazawa. To amma shi wannan abun gazawan in har ka yi shi, ya kamata ne a ganin shi ta fuskar masoyanka, ta fuskar waɗanda kuke ra'ayi ɗaya, su gano kuskurenka ba maƙiyanka ba. Kamar misali inda shi wannan Malam Abdulaziz ɗin ya yi magana wanda wasu ya kamata su ce wani abu ko kuma wasu za su ce wani abu. To su waɗanda suka zo za su ce wani abu, to sai ya zamo su sun fito ne daga fuskan maƙiyansa. Misali, dama duk wanda ya san wannan Malam Abdulaziz Idris ya sani cewa mutane guda ukun nan dama sun daɗe suna jin haushin shi, shine Junaidu da Ado Musa da Tijjani. Duka waɗannan mutane guda ukun, ko kuma in ce malamai guda ukun, kowa ya shaide su da adawa da Dr. Abdulaziz. To idan har haka ne, kaga daga nan ne za mu fara gane cewa shi malami in yi bayani, idan har ana son a gano kuskurensa, to akan saurara wani wanda yake son sa ko yake biyayyarsa ko malami abokin shi wanda yake da karatu irin nashi ya gano kuskuren nashi sai zai faɗa. In har ya zamo da kayi kuskure, farkon wanda yake fara nuna kuskurenka maƙiyinka ne, to daman can ajiyayya adawa ce tsakaninka da shi. Da haka ne muke gane cewa irin abin da ya faru da Malam Abdulaziz da Malam Abdul Jabbar, shi ma tsohuwar adawa ce da waɗansu suke ƙyamatansa. Tun daga shi har hakan ma ya fito fili, Baba Impossible ya fito ya ce, wato idan har abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar gaskiya aka yi kuma dan san annabi ne, to ga wani malami ya zo ya yi irin shi. Yana da kyau gamayyar malaman nan ta Kano da ta haɗe kai wajen neman wato su gurfanar da Malam Abdul Jabbar, to yana son ya sake ganin hoɓɓasansa a nan ɓangaren. Sai dai kuma an samu akasi, daman shi wannan ɗin Malam Abdulaziz ɗin ba ya yi abun ne da manufa ba, kamar yadda shi ma wancan ba ya yi abu ne da manufa ba. Rashin ganewan abin da shi yake faɗa ko an gane a juya shi ne dai yake faruwa. Kuma daman mun sani ga dukkanin malamai ko kuma ɗaliban addini, in ana son a makirce shi, to saurarawa ake a cikin maganarsa, wato a juya masa maganarsa ko kuma a ɗauki maganarsa a canza mata ma'ana don ta ba da ma'anar da ake son a cimma shi. Daman ko an sani idan ana son a cimma malami, daman ɗabi'a ce na dukkanin waɗanda ba sa son wato su cimma gaskiya ko kuma su gamsu da gaskiya ko kuma suke son su yadda mai faɗan gaskiya, shine su ƙulla mashi makirci su kama shi. Daman Allah yake cewa wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu. Ko ga annabawa ma, kowace al'umma ta himmatu ga annabin su don su kama shi. Wa jadalu bil batili liyudhibu bihi al haqqa fa akatuhum. Sun yi yunƙuri da barna don su riskar da, don su jefar da, sun yi yunƙuri da barna don su jefar da gaskiya, sai na wato riskar da su, wato na yadda su kenan. A taƙaice bayanin da nake son in yi, bayanin da shi Malam Abdulaziz ya yi daidai ne. Daman ba a neman agajin manzon Allah matuƙar ga Allah a gaɓar da Allah ne ke yin wannan. Saboda haka in ma kuskure ya, to kamata ya a samu waɗansu malamai masu aƙidarsa ko kuma masu ganin mutuncinsa ko kuma masu yadda da shi su zo su ce to ya yi kuskure.
Irin wancan kuma tunzura jama'a da wancan ɗaliban suke son su yi da Junaidu da Tijjani da Ado Musa, daman ɗabi'a ce ta adawa ta malamai wanda in ba sa son ka sai su tunzura jama'a don su zo su nuna wai wannan abu ya shafi hukuma, dole sai an sawo hannu. Ya aka yi ba wanda ya magana sai su? Ya aka yi ba wanda ya lura su? Ya aka yi ba wanda ya ji ko wanda ya tsani magana sai shi? Wannan ya bayyana ainihin adawarsu da shi Malam Abdulaziz ɗin ne. Shi kuma wannan bayani da Baba Impossible ya yi, a da can bai taɓa yin wannan bayanin ba. A yanzu gashi ya fito ya yi bayanin cewa wato in dai har wancan Malam Abdul Jabbar ya yi laifi, to ga wani ma ya zo ya yi laifi irin shi. Wannan shine bayanin kawai da suke son su taƙai su wato su tunzura jama'a. Mu ko a kullum muna cewa shawararmu ga hukuma, shawararmu ga sauran jama'a, shawararmu ga al'umma shine ba a ganar da jama'a addini da tunzurawa. Addini baya amfanuwa da komai da tunzura jama'a. Yanzu wancan abu da aka yi wa Malam Abdul Jabbar, mai addini ya amfana da shi? Kuma abin da shi Malam Abdul Jabbar ɗin yake faɗa kenan, manufarsa kenan, aƙidarsa kenan. In kana da adawa da mutum, ka fito kai adawar ka da shi a zahirance, ka daina ɓoye-ɓoyen adawa da shi ta baɗini. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi. Ba daidai ba ne, ba kuma gaskiya ba ne, ba kuma taimakon addini ba ne ire-iren waɗannan abubuwa. Kuma sannan ni ina goyon bayan ma bayanin da shi Malam Abdulaziz ɗin ya yi, Malam Abdulaziz, Dr. Abdulaziz Bauchi. Ina goyon bayansa, ina kan ra'ayi irin nasa. Allah shi ne abin neman agaji. Allah shi ake neman taimakonsa. Assalamu.